A makon nan watakila kun ci karo da wannan hotunan a kafofin sada zumunta da ke nuna yadda gwamnatin jihar Adamawa ta ɗauki nauyin matan shugabannin ƙananan hukumomi guda 21 daga jihar zuwa ƙasar Turkiyya domin a horar da su game da jagoranci. Sai dai jama'a da dama na cece kuce game da hakan. A cikin wannan bidiyo za mu amsa muku tambayoyi da suka shafi shin a hukumance hakan ya dace? Sannan kuma menene matsayin dokar ƙasa game da hakan? Shin kimanin kuɗi nawa ne aka kashe domin ɗaukan wannan mata 21 zuwa ƙasar Turkiyya inda za su shafe sati ɗaya ana horar da su? Sannan ya al'ummar jihar Adamawa ke ganin wannan yunƙuri na gwamnati? Da farko, menene dokar ƙasa ta ce game da irin wannan? Duk da cewa dokokin Najeriya ba su fito a sarari suna haramta irin wannan tafiya, a ƙarƙashin dokar Public Procurement Act ta shekarar 2007, dokar ƙasa ta bayyana cewa dole duk wani kuɗi da za a kashe da ya shafi al'umma ya kasance a fili, sannan a yi shi ne kawai don amfanin jama'a gaba ɗaya. Sai dai a wannan tafiya da aka yi, har yanzu babu wata sanarwa daga gwamnatin jihar da ke bayyana yadda wannan tafiya za ta amfanar da al'ummar jihar. Haka kuma waɗannan mata ba su da mukami a hukumance wanda zai halatta irin wannan hidima. Shin su waye suka tsara wannan tafiyar? Sannan kuma a ƙarƙashin wace ƙungiya ko hukuma ake horar da su a Turkiyya? Babu wata sanarwa ta gwamnati da ta fayyace hakan, amma wasu bayanai da muka samu daga wasu masu alaƙa da gwamnati ya bayyana cewa cibiyar World Institute for Gender Studies da ke Abuja ce ta jagoranci horon. Sannan mun binciki wasu daga cikin hotunan matan da aka wallafa a shafukan sada zumunta, inda muka samu tambarin cibiyar World Institute for Gender Studies a wurin taron. Tambayar da jama'a ke yi ita ce, idan wannan cibiya a Abuja take, me yasa ba a shirya horaswar a cikin ƙasar ba sai a ƙasar Turkiyya? Sannan kuma, shin yaya kimar kuɗaɗen da aka kashe a wannan tafiya nasu da aka ɗauki mata 21 zuwa ƙasar Turkiyya inda suka shafe sati ɗaya ana horar da su? Duk da cewa dokar ƙasa ta Freedom of Information Act ta 2011 ta ba 'yan ƙasa damar samun bayanai kan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, gwamnatin jihar bata bayyana adadin kuɗin tafiyar ba har zuwa yanzu. Sai dai tsohon gwamnan Anambra Peter Obi ya wallafa a shafinsa na X da cewa kuɗin da aka kashe za su kai kimanin naira miliyan 600. Sannan wasu na cece kucen cewa kuɗaɗen da aka kashe za su kai kimanin miliyan 250. Menene matsayin wasu daga cikin jama'ar jihar Adamawa game da wannan?
Wayannan mataye da aka tafi da su a tsarin aikin gwamnatin Najeriya ko constitution kenan ko kuma na Adamawa, akwai inda aka ce akwai wani responsibility ko nauyi aka ɗora wa matan shugabannin ƙananan hukumomi? Idan amsa ita ce eh, kaga sun yi abu ne wanda dama tsarin mulki ya da shi, wani ba matsala. Abu na biyu kuma, idan baya ciki za ɗauka, to menene financial implication, menene illan da zai ma ja ƙasar Adamawa?
Muka ji ga wayannan an kwashe su gabaki ɗaya an tafi da su wata duniya, ai dole dole zuciyar mutum zai sosa. Dole ne, dole ne. Yanzu haka wallahi na ga maka, yanzu a cikin kashi 100, kashi 70 na pensioners, abin da akwai abin da nake kira living dead, mutum ne gashi yana raye amma macece ne.
Duk da cewa jami'an gwamnati na ganin hakan a matsayin yunƙuri ne da zai kawo ci gaba, musamman a daidai lokacin da aka baiwa ƙaramar hukuma 'yanci a Najeriya, jama'a da yawa na ganin cewa wannan yunƙuri ne na lalata dukiyar ƙasa.